Akan Gaskiyata, babi na 87. Bismillahirrahmanirrahim. Dalilina na faɗin haka kuwa shine yanda Aisha ta tashi da aƙidar tarwatsa ƙarfin ƙungiyar su Hajiya Laura. Ga ta ƙaramar yarinya, amma sai ƙwazo da baiwar ilhama daga Ubangiji. Duk da mun ɗan taimake ta ba tare da ta sani ba. Amma gaskiya ita ce ƙarfin aikin nan. Aisha ta nemi haɗin kan Mira wajen ba ma Khalil bayanan sirri akan ƙungiyar su Hajiya Laura. Saboda samuwar salwantar da yara suke yi, wanda ƙanƙantar Aisha da ƙarancin shekarunta bai hana ta son jagorantar taimako ba. Aisha ta bi hanyoyi da yawa na ganin ta samu damar sanar ma Khalil, amma bata samu ba. Ni na rinƙa amfani da hankalinta bisa ilimin aikina na lauya. Na ɓoye namba tare da nuna mata wasu hanyoyi masu sauƙi, su ne intanet, yanar gizo. Alhamdulillah, kuma Aisha ta amince da ni. Na san hakan yana da nasaba da ƙarancin shekarunta. Har lokacin akwai wautar ƙuruciya tare da ita. Don da ta fi haka girma, kai tsaye bai dace ta yarda da ni ba. Tunda zan iya kasancewa cikin criminals. Na yi amfani da hankalinta na zurma ta a cikin rami. To sai kuma Allah ya dubi kyakkyawar zuciyarta ya ba ta basira. Da kanta ta samo wani masanin kwamfuta ya taimaka mata wajen ba ma Khalil bayanan sirri. Ganin aikin ya mata yawa ne muka sako Aliya a ciki. Don ba mu taɓa tunanin aure zai shiga tsakanin Khalil ɗin da Aishar ba. Don wannan aure nasu kawai daga Allah ne. Wata aya ce Ubangiji ya saukar a kan hakan. Ba wayonmu ba ne ba, ba kuma tsarinmu ba ne ba. Don babu hakan a cikin tsare-tsarenmu kam. A farko ma, so muka yi Aliya ta auri Khalil. Don tabbas muna da yaƙinin in har muka yi yunƙurin nuna ma Khalil asalin mahaifiyarsa, to tabbas dole ne Laura ta yi yunƙurin salwantar da rayuwarsa. Ilai kuwa hakan ce ta faru. Don karo uku Laura na harin rayuwar Khalil. Allah ne kawai ya ƙaddara kwanakinsa a gaba shi da Aisha. Yunƙurin kashe Aisha na farko a kwanaki ukun farko da ta yi a ɗakin mijinta Khalil. Bayan Laura tana ta pretending akan hana Khalil kwana tare da Aisha. Ganin kwaɓarsu za ta yi ruwa, suka aika su Gwaska su sato Aisha. Allah mai iko sai ya nuna musu ikonsa. A ranar sai Shukura ta sanar ma Amma abin da ke faruwa. Amma kuma ta ɗauki matakin gaggawa wajen saka Dr. Faisal yi ma Laura allurar bacci. Allah kuma ya ƙaddara Khalil ya kwana a ɓangaren nasu. Dalilin hakan ne ya saka mu kawo Aliya ta zauna da Hajiya Laura a matsayin wadda ta zo aiki, tunda ta ce mata ita ɗin likita ce. Sai dai ni da Yaya Fadima mun daɗe da fuskantar Khalil yana zargin Aisha, bisa ga wasu abubuwa da ta rinƙa yi a gabansa. Alhalin ita kanta bata san ma tana yin wani abun ba. Har masu aiki ya kawo gidan nan su biyu. Cikin waɗanda aka yi canji, bayan Mama ta bayyana Bintu a matsayin 'yar uwarta. Zinatu ta daɗe tana bin ƙwaƙwaf ɗin Aisha, amma Allah bai sa ta fuskanci komai ba, saboda Aisha na da wayo irin wanda sai an tona ɗin nan. Sai kuma Zaliha, ita ma ta daɗe tana bibiyar Aisha har wajen aiki, haka ma Afra, amma ba su taɓa samun komai ba a gare ta. Wayon Aisha ne ya saka ta cusa Mashi'a jikin Hajiya Laura, ba tare da ita ɗin ta sani ba. Kuma tabbas Mashi'a ta yi rawar gani, don ita ce ta hana Khalil cin alkubus da Laura ta bashi a yunƙurinta na kashe shi a lokacin. Da sauri Khalil ya ɗago yana kallon Aisha. Ba ƙaramin tsoro ne ya shigi Aisha ba, saboda ganin idon Khalil ya zama tamkar garwashin wuta saboda ja. Gashi duk fuskarsa ta wani birkice. Ba tare da cewa komai ba, ya janye idanunsa ya maida su ƙasa kamar yadda suke a da. Mama ta ci gaba da faɗin, ko meat pie da Aisha ta hana Khalil ci ranar, Mashi'a ce ta turo mata message akan kar su ci.
An zuba guba a ciki. Ruɗewar da Aisha ta yi ne ya saka ta kasa controlling ɗin kanta, har ta ambaci sunan Laura. Ruɗewa da jin maganar a sama ta saka Khalil marin Aisha. Wannan shine abin da na daɗe ina ɓoyewa sama da shekaru 30. Don haka, ina neman afuwar wanda na ɓata mawa a cikin wannan aikin nawa. Ban kuma san dalilin Laura na aikata dukkan waɗannan abubuwan ba. Tun daga kan sace Khalil har zuwa yunƙurin salwantar da rayuwar yaron. Abin da na sani, shi kaɗai na faɗa. Yawancin duk wanda yake falon kuka yake yi. Musamman Anty Mami da ta runguma Mama da Umma Amarya. Shi kansa Baffa, ƙwalla ta cika masa ido. Ya Khalil kam babu mai iya fassara halin da yake ciki. Dan tun da ya ɗago ido ya kalli Aisha, bai sake ɗagowa ba. Dukkan hankalin Aisha kuwa yana a kansa. Ba ta da ƙarfin tashi ta je gare shi ne kawai. Tunaninta bai je ƙarshe ba, Khalil ya faɗo daga kujerar da yake zaune. Kaf falon kansa aka yi kuwa, sai dai babu ko alamar numfashi a tattare da shi. Da gaggawa aka ɗauke shi sai asibiti, har da Amma da ke fama da ƙafa, don ma ta samu taimako daga Dr. Abraham. Aisha ma ciwo sabo fil ya dawo, don sanadin faɗuwar Ya Khalil ita ma ta yanke jikinta ta faɗi. A lokacin da ta jiyo Anty Mami na faɗin, "Kar ka mutu ka bar ni don Allah babana." Wannan kalma ta daki Aisha kuwa sosai. Haka aka kwashe su aka yi asibiti da su. Su kuma su Hajiya Babba, su Tahir suka tafi station da su. Tana kuka da kallon 'ya'yanta, su ma suna kuka. Da baƙin cikin mugun halinta da dukkaninsu suke ƙyamata. Musamman Anty Zuwaira da ta ji duk ta tsani wannan rayuwa ta Momi mai cike da son zuciya. A gidan, babu wanda ya damu da tafiya da Momi. Hankalinsu duk yana kan Khalil. Alhamdulillah, su Khalil sun samu taimakon gaggawa a asibitin General Hospital. Duk da su Tahir sun so a wuce da Khalil ɗin na station nasu. Amma Baffa ɗin ya nuna musu su bari a kai sa wannan ɗin, tunda ba shi kaɗai ba ne ba. Shi da Aisha ɗaki ɗaya aka kwantar da su, gadonsu kusa da na juna. Amma jar wuya kam ita kaɗai ce a gurin, wato Amma. Kowa ka gani a family ɗin yana cikin wani yanayi. Kowa da saƙe-saƙen da zuciyarsa ke masa akan abubuwan mamaki da suka faru yau. Wanda tunani ko hasashen su Baffa bai taɓa kai su nan ba. Balle irin su Sultan da ba su san komai ba. Ko Anty Zuwaira ba za ta iya dogon labari akan haihuwar Khalil ba. Don gaba ɗaya ba ta fi shekara 6 ba lokacin. To bare kuma Anty Shukura. Anty Mami kam ita kanta da za a ba ta gadon kwanciya za ta yi. Har ma a zurara mata ledojin jini da na ruwa, ko a yi mata allurar bacci ta samu hutu na wucin gadi. Ƙila tunaninta zai dawo daidai. A yanzu kam kallon komai take yi tamkar mafarki. Zuwa anjima za ta farka ta ga ba haka ba. Bawan Allah Baffa, shiru ma magana ce ga mai hankali. Shi kansa dauriya ce kawai da juriya, amma kallon komai yake yi, tamkar a cikin barci ko shirin fim, ko kuma labarin hikayoyi na marubuta. Zuwa anjima komai zai tsaya ya ga duk ba haka ba ne ba. Haka suka yi ta zaman asibitin, suna dakon jiran farkawarsu su duka ukun. Babu mai damuwa da yunwar cikinsa a cikinsu, don babu wanda yake a cikin duniyar mutane, balle ya tuna akwai ci da sha. Kowa ya lula cikin gajimaren tunani. Masu kukan zuci na yi, masu hawayen fili na yi, masu raɗaɗi da ƙunar zuciya na yi. Kowa tambayar zuciyarsa yake yi, me yasa hakan ta faru ne? Me ya saka Momi aikata haka? Babu wanda ya taɓa kawowa a ransa hatsabibancin Momi ya kai ko da kwatar hakan ma. Kowa ya ɗauka masifa ce dai ta zafin kishi da yanayin halitta kawai. Ashe lamarin na Momi ya gama gawurta? Babu mai ba su amsoshinsu, sai dai Suka yi ta juya su da tattaunawa a zukata. Dukansu fatansu a yanzu bai wuce farkawar su Khalil ba gaba ɗaya. Ganin yadda lokaci ya tafi, har 8 na dare, Baffa ya ce su je gida haka nan, su bar shi shi da su Mujahideen. Idan suka farka za a sanar musu. Gara su je su nema ma yara abinci, don su Khalifa sai kukan yunwa suke yi. Sai dai a sayi biskit a ba su. Yara babu haƙuri, biskit baya ɗaukar su. Suka fara koke-koke. Ba don sun so ba suka tattara suka tafi. Zunnurain da Muslim suka tafi kai su gida. Aka bar Baffa, Ramadan, Sultan, Muhsin, Mujahideen, Hafiz a nan. Haka kowa ya shiga gidan tamkar an musu mutuwa. Jikin kowa a sanyaye, duk da abinci da suka tarar 'yan aikin sun yi. Hakan bai sa wani ya damu da neman abincin ba. Yara kawai suka ci, su Affan da kuma yaran su Ya Sultan, sai Ummu Nur da Nuruddin. Amma irin su Taslim, ai duk haka kowa ya nemi guri ya zauna. Suka ɗora tunaninsu daga inda suka tsaya. Abin da ma ya kuma ba su mamaki shine uban matakan tsaro da suka tarar a gidan ta ko'ina. Unguwar da gidajensu zagaye yake da ainihin police da kuma police Interpol. Haka ma asibiti da suka baro. Ko'ina matakan tsaro ne, musamman ɗakin da Khalil da Aisha ke kwance. Babu kuma wanda ya isa ya shiga ɗakin sai Dr. Faisal kawai. Ko nurse ɗaya ba a amince da ita ba. Shi kansa Dr. Faisal ɗin akwai sa idon ma'aikata a kansa yake shiga. Su Momi yau kam za a yi kwanan cell, ga shi ba a haɗa ta da aminiyar tata ba, kowa ɗakin da aka ajiye shi daban. Kallon inda za ta kwana ta yi, kawai sai ta fashe da kuka. A kan siminti ne. Ga uban zarnin toilet ɗin da ke ɗakin da wari, ga ɗan karen sanyi da ya fara busawa a lokacin. Ƙafarta kawai ta saka a simintin sai tsigar jikinta ta tashi. Bare kuma kwanciya. Sauƙin ma da sauƙin sauro, saboda sanyi ne sauro baya zama. Amma akwai babban sauro a wajen, shine kuɗin cizo, irin ɓula-ɓula ɗin nan, waɗanda da sun ji ƙamshin mutum za su fara gudun fanfalaki na ƙoƙarin isowa gare shi su sha jini. Su sanyin ma bai kore su ba. Kasa kwanciya Hajiya Babba ta yi. Ko rayuwar yarinta da ta yi gidansu 'yan gata ne, bare kuma rayuwar gidan mijinta Alhaji Abdallah da ba a cewa komai. Zarya ta yi ta yi a ɗakin, ta zauna ta kwanta, ta miƙe tsaye. Babu style ɗin da bata yi ba a ranar. Gashi tana ta fama da toshe hanci saboda wari. Daga ƙarshe dole ta haƙura da toshen hancinta. Ta fara damuwa da inda za ta kwanta ta samu barci. Duk da ɗimbin damuwa da juya abin da ya faru ɗazu da zuciyarta ke faman yi. To wai ya ma aka yi bata taɓa ɗago shirin su Mama ba? Kenan bata yi aiki da hankalinta ba? Ko kaɗan, bata taɓa kawo ma ranta wani a gidan zai san tana cikin wata ƙungiya ba. Dan sosai take yin taka tsantsan, ko 'ya'yanta bata ba su fuska ta nan ba, balle su fahimci wani abu. Ashe ita tana shuka ne a idon makwarwa bata sani ba? Kai jama'a, me ya faru da ni ne haka? Hajiya Babba ta faɗa tana dafa kai. Ba ta da mai bata amsa, don haka ta share ƙwallar da ta cika mata ido. Wallahi da ta san wannan ranar za ta zo mata haka, da tun Khalil yana jinjiri za ta kashe shi. Da ta yi duk yanda za ta yi, kar wata mata ta sake naƙudar haihuwa a gidan. Haka ta yi ta ƙullawa da kwance wasiƙar jaki mai cike da daƙiƙanci har garin Allah ya waye. Dole da dare ya yi, su Baffa duk suka tafi gida, don su Khalil sun samu tsaro wajen yaransa. Sai da Baffa ya shiga ya tofe su da addu'o'i sannan suka tafi. Gwaggo Bintu kawai aka bari wajen Amma, saboda ita ta farka tun wajen 9:30. Har washegari dai su Khalil babu wanda ya farka a cikinsu. A can gida ma ba kowanne ya yi barcin kirki ba. Anty Mami ma a saman sallaya ta kwana, haka ma Baffa da Mama. Kowa da nau'in addu'ar da yake yi.
Mama tana miƙa godiyarta ga Allah da ya ja ranta har zuwa wannan lokaci da ta fesar da abin da ke ranta. Anty Mami da Baffa kam duk addu'arsu a kan Mama ce. Sun ma rasa irin roƙon da za su yi mata, kasancewar ita ce.